Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Yaya, wata ƙawata ce tana yin TikTok. To shine sai suka yi faɗa da ƙawarta a TikTok ɗin, suka yi rigima. Sai ta ɗauko mata 'yan sanda. Kuma 'yan sandan suna son ganin ta, gashi bata san me za ta ce ma mijinta ba. Shine ta ce da Allah me shawara na, ni ko ban san me zan ce mata ba.
Shi mijin nata ya san tana TikTok ɗin?
To a gidanta take, kaga ya sani kenan.
To ai da farko ma kuskuren da ya ƙyale take TikTok har ya kai ga ta je ta yi faɗa da wata akan TikTok ɗin, wannan shine kuskuren sa na fari. To amma ita shawarar me take so daga gare ki?
'Yan sandan suna son ganin ta a ofis ɗinsu, kuma bata san me ta ce wa mijinta ba. Shine ta nemi shawararta. Ni ba ban san me zan ce mata ba.
To ai cikin sauƙi ki ba ta shawara, ki ce mijinki ya faɗi. Ta fito fili ta faɗa wa mijinta tana yin TikTok, suka yi faɗa, tunda ya sani har ya kai ga an kai ta station. Sai ta saurari hukuncin da zai yi mata. Cikin sauƙi kin ga an gama wannan, ai abu ne mai sauƙi, tunda ba ta iya ɓoye masa 'yan sanda suna neman ta ba, sai ya sani dole.
To ta gaya masa 'yan sanda suna neman ta?
Warai da gaske, shine shawara kawai. In dai wannan ne ai an gama da shawara.
To yaya, misali kuma idan kai ne fa?
Ni? Tab. Ni? Matata ta yi rigima akan TikTok in the first place ma, ai ke ba na ce miki ki daina ba in the first place, kuma ko a ce wai kin koma kin je kin ci gaba da yi, kun yi rigima da wata, an kai ki station. Ai daga station ɗin nan, masoyiya, zan ce ki ɗane a daidai sahu ki tafi gida.
Gidansu yaya, sakinta za ka kenan?
A'a, to ita ta jawo ai. Me ya kai ta yin abin da in the first place ma nace ba na so? Ai in ni ne kawai shi kenan zan ce mata ta tafi gida. Kawai tunda ta zaɓi TikTok sama da aurenta, ta tafi kawai. Ni ne haka zan ba ta shawara. Ni wannan abu maganan ma kawai ki ba ta shawara, ki ce ta faɗa mijinta gaskiya, sai ta saurari hukuncinsa. Ni dai in ni ne, ban san shi ya yake ba, amma ai hukunci na sai ya fi kowane hukunci zafi a duk irin hukuncin da maza za su yi. Allah dai ya tsare mu. A bari in je in zo kar abinci na ya sanyi ko sai na dawo.
Na shiga uku. In ya rabu da ni ya zan yi to?
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Lafiya, ofisa?
Wallahi na zo tafiya da matan gidan nan, ya zo in baki ɗinta daga station ɗin mu.
Wata?
Eh, wata, saboda sun ɗan samu matsala ita da wata friend ɗinta.
A wannan gidan kuma?
Eh, a wannan gidan. Hello, Esther.
Sa, ka shigo mana.
A sai na shigo kuma? To aikin san kuma ba waran kata a hannun mu, ta yaya mu shigo?
Kaga.
Okay.
Shi ka shigo.
Eh? To shikenan, bara in shigo, to bara in shigo. Bara in shigo.
Ka shiga, ka shiga.
Ba damuwa in shiga.
Ka shiga, gidana ne. Shiga. Duk yadda ake ciki da Allah sai ku fito, ina jiran ka a mota.
Zaman siya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
A ofisa, abin da yasa na ce mu zo nan mai magana a cikin mota, ka san mafi akasarin lokuta idan aka gan ku a guri, mutane sai su riga zargin kamar akwai wani rigima sosai babba. To shi yasa na ce mu zo cikin mota mu zo mu yi magana in ji me ke faruwa.
To dama ranka shi daɗe, wannan ce ta kawo ƙarar matarka.
Okay.
Ki dan matso mana sai ki mashi bayani.
A baiwar Allah, da Allah me yake faruwa ne?
Ranka ya daɗe.
Na.
Mun samu matsala ni da matanka. Mun samu misunderstanding da ni da ita. To sai ya zamana ta fito social media tana zagi na kuma tana zagin mahaifiyata. Da ma zagin a kaina ya tsaya zan iya haƙura, amma tun da ta taɓa mahaifiyata, shi yasa ce gwanda a kai ta police station da ni da ita. A mana tsakanin da ita, tunda abin har ya kai tana taɓa mahaifiyata. Dan ni da na so har kotu mu je da ni da ita.
To ko ke ce wacce kuke ta rigima take faɗa min kin ce ina da aure saki ko?
A ranka ya daɗe, ni ban zage ka ba.
To ni ta faɗa min, ta ce min tana zagi na, nace ki ta yi haƙuri ta ƙyale ki ci gaba da zagi na. Amma kan rigimar nan ya kai ga haka. To da Allah yanzu abin da nake so ki yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ki janye wannan magana. Ni na san matakin da zan ɗauka akan matata, insha Allah haka ba zai ƙara faruwa ba.
To Allah ya sa, amma dan Allah ranka ya daɗe ka ja mata kunne.
Insha Allah.
Dan gaskiya ta ci darajan ka, da ba dan kai ba wallahi sai mun je kotu ni da ita.
Zan ja mata, ki yi haƙuri. Na manta ban menene sunan naki? To da Allah Nabila ki yi haƙuri. Insha Allah zan ɗauki action daga yau, haka ba zai ƙara faruwa ba. Amma ina son yanzu alfarmar da nake so mu je, ranka shi daɗe, ta janye ƙarar da take yi. Ni zan rubuta undertaking daga rana irin ta yau matata ba ta ƙara zagin ki bare ta ci miki mutunci daga kai ga har kun kai kun je hukuma.
Ba damuwa.
Amma abin da nake so, taimako da nake so kai min shine, bayan na janye wannan kes ɗin, ba wai so nake yanzu ya kuka yi da ita matar ta?
Sai ta ce mu je, za ta zo da kanta ko kuma kai ka kawo ta. Abin da ta gaya mana kenan.
To shikenan. Idan ta kira ni ta faɗa min, ko idan na koma gida ta faɗa min gaskiyan abin da ya faru, zan ga yadda za a yi sai mu tafi da ita don a ja mata kunne.
Ok, to shi.
Idan bata faɗa min ba ta tsaya ɓoye-ɓoye, to sai in ga iya gudunmuwanta ina za ta ci. Amma ina son invitation da aka bata ta je, amma dai a janye ƙarar. Ina son a ja mata kunne ne in the sense of nan gaba ba ta ƙara yin hakan ba. Ke kuma dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ban tambayi sunan ki ba.
Nabila.
To da Allah Nabila ki haƙuri. Ni na ari bakinta.
Dan Allah ranka ya
In Allah yadda ba ta ƙara ba.
Dan Allah ka ja mata kunne. Ni in za ta zage ni ba zai dame ni ba, amma kar ta kuskura ta taɓa mahaifiyata.
Gaskiya ne. Ki yi haƙuri. Yanzu ofisa da Allah mu je, zan kai ku, bari in kai ku ofis ɗin. A samu a san yadda za a yi.
To shikenan,
Da Allah ki yi haƙuri.
Ba damuwa.
Ba damuwa.
Ƙawaye ne.
Ba damuwa.
Dan matsala suka samu.
Sun yi sulhu a junansu, ai ka san ba komai damuwa.
To ka gani ka gani ai duk dai bai kamata a ce an kai ga an zo ana ta wannan abubuwan ba.
Gaskiya.
Da Allah ki haƙuri.
Ba komai.
Zan ja mata kunne kuma in Allah yadda haka ba zai ƙara faruwa ba. Eh, ban ga dalili da isa ta riga zagan miki mahaifiya. Kuna samun Eh, shi a ta yi abu mai kyau.
Dan ma tana da haƙuri, bata ɗauki mataki a nan ta ba. Abu fahimta.
Da ma ni ta samu, I would have dealt with the issue. Ba sai an kai ga an wannan ɗin ba.
Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Wa alaikum salam. Officer.
Ranka shi daɗe.
Kin ƙara so?
Aiko.
Ce min yanzu zaki zo nan da 5 minutes, kin ɗan yi latti ne yau.
Wallahi kamar ranka shi daɗe, inspector ne ya ce dama in zo za mu wuce gidanka.
Eh, ƙwarai da gaske.
To ranka shi daɗe, har yanzu dai akan wannan case ɗin ne na matanka still bai ƙare ba.
Wallahi akan shi ne har yanzu, shi ne dai muke maganar case ɗin. Har yanzu ta ƙi ta fito ta faɗa min gaskiya bare komai ya wuce. A gama abin nan a ƙare. Kin ga jiya da kuka yi inviting ɗinta. Maimakon ta faɗa min gaskiya sai ce min ta wata ƙawarta ce mahaifiyarsu ta rasu. Za su je. Ina sane sai nace su je. Da ta je station ɗinku, inspector ya kira ne ya ce sun ce sai na zo za a yi belinta. Ta roƙi alfarman za ta zo ta sanar da ni halin da ake ciki. To kin ga yau da safe ma maimakon ta fito ta faɗa min gaskiya.
Sosai.
Da ta zo gida sai ta yi shiru, ta yi ƙara min ƙaryan wai sun dawo daga gidan rasuwa waye kaza, na ce to Allah ya tsare. To yau da safen nan zan fito ɗazun nan.
Eh.
Sai ce min ta yi wai tana da ɗan da Allah tana son neman shawara a wajena. Wata ƙawarsu ce aka suka yi faɗa a TikTok da wata ƙawarta, sai aka kai ta station.
Eh.
To kuma ita ƙawar tana tsoron ta faɗa wa mijinta, shine take neman shawara in ba da shawaran ya za a yi ƙawarta ta faɗa wa mijinta.
To.
Sai nace ki je ki faɗa wa ƙawarki ta samu mijinta ta faɗa masa gaskiya an kai ta station sun yi rigima akan TikTok.
Haka ne.
Kin ga ba an gama ba?
Eh.
Ya kamata a ce an bari? To sai na fito ta ƙi ta faɗa min gaskiya.
Ya kamata.
To shin na zo na sami inspector na ce kawai ya bani ke mu je ki ce mata to yau ana son ta zo da mijin nata station.
Sosai.
Ya kun yi alƙawari yau shiru.
Ta saba.
Eh, to idan muka ga ya ta yi, in ta fito ta ji tsoro ta faɗan gaskiya.
Eh.
To sai a sulhunta magana ki tafi yake. A gida in ce to na sani in mata faɗa. In ta ɓoye sai mu ƙure ta muga ina take son ta je ne in ta ci gaba da yi min ƙarya.
To amma ranka shi daɗe, ina idan fa na shiga gidan nan jikinta har wani ɓari yake, ta tsorata fa. Ta ji tsoro gaskiya, jikinta yayi sanyi.
Ai officer na ji daɗi. Ai so nake wato sha'awar TikTok ya fita daga zuciyarta baki ɗaya. Ta ji gaba ɗaya ba ta sha'awar yin TikTok a rayuwarta, to wannan shine buƙatar.
Na fahimta.
Idan haka ya yiwu to ni ai na yi winning.
Eh, gaskiya.
Eh, bari mu samu mu je da Allah sai mu ga yadda za a yi ko?
To ranka shi daɗe. Daɗe. Allah shi taimaka. Yanzu mu biya ta office, ina son in yi signing in kuma in ɗauko hula.
Okay.
Sai mu wuce gidan naka.
Eh, a taimaka min inspector.
To ranka shi
Eh, so nake yi in magance matsalar.
Na fahimta.
Insha Allah ta gane gaskiya.
To Allah Ubangiji. Eh.
In ta gane gaskiya gaba ba sai ta yi min ƙarya ba. Menene a ciki, ba mijinta ba ne ni?
Gaskiya.
Eh?
Kuma bai kamata tana.
To.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai saɓanin haka.
Zaman aure.
Shigo mana. A buɗe take, shigo. A buɗe take, shigo.
Assalamu alaikum.
Na'am ofisa, ina yini?
Lafiya ƙalau. To, ke kuma haka muka yi da ke. Kin ce za ki dawo kuma mijinki in ya dawo zai kawo ki, shiru ba mu ganki ba, ba mu ga mijinki ba.
Ki yi haƙuri don Allah ofisa, kin ga ko abinci bai ci ba wallahi jira nake dawo, za mu zo insha.
Umaira, bai kamata ba. Kin ga ni kaina ba so nake ina yau da uniform a cikin unguwar nan ba. Kin ga mutane za su fahimci cewa akwai matsala a gidan nan. Kuma so ake mu rufe abin a sirrance ba tare da kowa ya sani ba. Wari.
Zan cika insha Allahu, zan zo. In Allah ya daina dawowa za mu zo insha Allah.
Dan Allah ki zama mai cika alƙawari.
Ofisa, ki je yanzu, za mu zo in Allah ya da, wallahi ban faɗa masa ba. Alaikum salam. Ki zauna, bismillah.
Ah, yawwa yawwa.
Sanda zuwa.
Kin yi baƙuwa kenan.
Eh.
To ya ina ne?
Na yi lafiya.
Lafiya ƙalau, ya gida? Masha Allah. Lafiya na ga 'yan sanda a gidan nan.
Ƙawata ce ba. Classmate ɗina ce, tare muka yi karatu da ita.
Kin tabbata?
Ƙawata ce mana.
Ok to. Bari in ɗauko abu. Ina zuwa.
Ya haƙuri ofisa. Dan ke daɗe. Dan girman Allah ki zo ki tafi, kinga ko gaya masa ban ba, amma in Allah ya na lallaɓa shi za mu zo. Don Allah.
To dan Allah a dai zama mai cika alƙawari. Dan Allah a dai ƙoƙarta.
Zan zo in Allah ya yarda, na gode.
Na gode. To sai an jima.
San na fa manta tun jiya. Ina son baki wani gift. Amma na manta. So, gashi. Takalmi na gani. Na ce bari in siya miki da kyau. Me ya kawo ya na ga 'yan sanda?
Tare muka karatu da ita, ƙawata ce. Wai ko me ta zo yi nan ne shine sai ta biyo mu gaisa, 'yan makarantar mu ce.
Ok, kondo. Ok, to. To.
Allah ya saka da alkhairi. To yanzu bari in ɗauko plate in fara zazzaɓa abinci ko?
Amin ya rabbi. Ok, to.
An kai, cikin shi abinci.
Wai har yanzu ba za ta faɗa min gaskiyan abin da yake faruwa ba. Ba za ta faɗa min akan an kai ƙaranta wajen 'yan sanda ba. To shikenan, zan zuba mata ido na ga ya za ta yi idan har na san wannan maganan, ita bata san na sani ba. Hausawa sun ce duk wanda baya jin bari ya ji hoho.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.